'Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin saduwa a wannan bigire mai albarka, masallacin Dr. Muhammad Bello da ke nan birnin Kebbi, jihar Kebbi, arewacin Najeriya, saboda mu gabatar da nasiha da saƙo na gaisuwa da ƙarfafa zumunci mai taken tasirin addu'a wajen tabbatar da tsaro da kuma inganta aminci. Hakika wannan ziyara ziyara ce ta musamman gare ku 'yan jihar Kebbi. Wannan jiha ta Kebbi tana daga cikin jihohi na arewacin Najeriya waɗanda suke da muhimmanci wajen tarihin arewacin Najeriya, kuma jiha ce da take da tasiri mai ƙarfi wajen kafuwar addini da yaɗuwarsa, kasancewarta cibiya ce ta ilimi da mulki, wanda ɗaya daga cikin jagororin addini waɗanda suka yi jihadi domin kafa addini a wannan yanki da wannan ƙasa baki ɗaya da ma yankuna na yammacin Afirka, marigayi Sheikh Abdullahi Gwandu, Allah ya masa rahama, ta zama cibiyar mulkinsa. Hakika duk abin da ya same ku ya same mu, mu al'umman musulmi a ko'ina, musamman kuma a arewacin Najeriya. Abin da duk ya shafi ci gaba da jin daɗi da ni'ima ya shafe mu. Abin damuwa da baƙin ciki mu ma ya shafe mu. Wannan jiha tana ɗaya daga cikin jihohin da suka fi kowace jiha cin moriyar ni'imar samun sauƙi akan al'amura na rashin tsaro idan ka kwatanta da sauran jihohi maƙotanta a arewa maso yammacin Najeriya. In dai banda 'yan waɗansu yankuna kaɗan waɗanda suke bakin boda da waɗansu jihohi waɗanda matsalar ta fi yawa a cikinsu. Sa'an nan kuma an daɗe Allah Maɗaukakin sarki yana ni'imta ku bayan ni'imar da Allah ya muku ta addini da ni'imar da Allah ya muku ta arziki, kasancewar ku ɗaya daga cikin jihohi da suka fi kowace jiha ƙarfi na arzikin ƙasa ta noma da kuma waɗansu yankuna da suke matsayin cibiyoyi na kasuwanci a yammacin Afirka, da kuma Allah ya ba ku daidaito a al'amura da yawa, ciki har da al'amuranku na siyasa. Akwai sauƙi na tashe-tashen hankula idan ka kwatanta da waɗansu jihohin. Sannan kuma Allah ya ni'imta ku da samun malamai da jagorori na ɓangaren addini da ɓangaren rayuwa waɗanda suke shiryar da mutane akan tafarki madaidaici. Amma a 'yan kwanakin baya shi zama jihar Kebbi ta shiga cikin jerin jihohi da ta faɗa a cikin wani abun tsoro wanda ya jijjiga duniya, inda masu garkuwa da mutane suka je suka saci, suka kuma killace, suka yi kuma garkuwa da yara ɗalibai 'yan makaranta, wanda wannan abun ba jihar Kebbi kaɗai ya jijjiga ba, har da Najeriya gaba ɗaya.
Har ma da duniya, tunda ta ko ta ina sai da aka ji wannan. Musamman da yake wannan abun ya faru ne a daidai lokacin da Najeriya take cikin jarrabawa da barazana ta aukawar ƙasashen Turai a cikinta sakamakon irin waɗannan tashe-tashen hankula da aka kasa magance su. Wannan ya sa dole kullum duk inda muka je mu yi ƙoƙarin nuna wa mutane menene karantarwar addininmu akan irin waɗannan halayya da damuwoyi da muke shiga cikinsu, sannan menene mafita a cikinsu. Wannan dalilin ne ya sa sa'ad da muka yi magana da Sheikh Ali, ya ce da ni in ba da maudu'i, na ce masa babu wani maudu'i, sai na zo kawai. Sai ce shi yana so a yi magana akan inganta matakan tsaro. Na ce da shi ai a makon da ya gabata na kai ziyara jihar Katsina, kuma akan wannan maudu'i na tattauna. Ranar Juma'a da ta wuce ɗin nan mun yi muhadara a Masjidu Bani Kumasi akan wannan, tunda jihar Katsina tana daga cikin waɗanda suka fi kowace jiha ƙamarin wannan matsala ta rashin tsaro, kuma ita ma wani ɓangare ne na wannan yanki na arewa maso yammacin Najeriya. To amma daga baya sai na ga dacewar magana tasa tana da muhimmanci, to amma a madadin mu yi maimaici na abin da muka faɗa a Katsina, duk da cewa damuwar duka ɗaya ce, ai abubuwan da muke buƙata domin kawo gyaran suna da yawa, ba abu ɗaya ba ne. Bari mu mai da hankali akan abin da muka faɗa na ƙarshe daga cikin waccan muhadara, shine ɗaya daga cikin matakai guda huɗu na sama wa kanmu aminci, shine addu'a. Don haka wannan muhadara za ta nuna mana tasirin addu'a da kuma ƙarfin muhimmancinsa domin samun magance matsalolin da muke ciki. Matsalolin da muke ciki ba su shafi jihar Kebbi kaɗai ba, ba su shafi arewacin Najeriya kaɗai ba, ba su shafi Najeriya kaɗai ba, ba su shafi Afirka kaɗai ba, sun shafi dukkan duniya. Matsaloli ne ta ko ta ina. Matsalar dai da tafi damun mu a koyaushe ita ce matsalar rashin tsaro da rashin aminci. Bayan ta ma ai akwai sauran matsalolin. Akwai matsaloli na tattalin arziki. Kullum tattalin arziki kuka ake, talauci da rashin aiki ya dame mu. Bayan haka akwai matsaloli na siyasa. Har yanzu babu tabbas akan tsarinmu na siyasa, kuma har yanzu babu cikakken adalcin da muke nema a samu a lokacin zaɓe da kuma abin da ake yi bayan an yi zaɓen. Kai dai waɗansu sun fi waɗansu kamantawa kuma sun fi dama-dama. Sa'an nan kuma muna da matsaloli na zamantakewa, matsaloli na cikin gida tsakanin miji da mata, matsaloli na iyali tsakanin iyaye da 'ya'yansu, da tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa, da maƙota da maƙota, da kuma zamantakewa tsakanin mabambanta addini da mabambanta ƙabila a wurare da yawa, banda kuma sauran matsaloli waɗanda ba sai na faɗa ba, duka mun san su. To haƙiƙa muna da buƙatar magani mai ƙarfin tasirin da zai iya mafi ƙaranci ya rage mana raɗaɗin waɗannan damuwoyi da suke damun mu, idan ma bai kai ga Allah ya kau da su gaba ɗaya ba. Wannan kuwa ba ma da wani makami da ya wuce mana addu'a. Kuna yawan ji ina yawan magana akan addu'a, ina kuma yawan kururuta al'amarin addu'a. Wallahi har yanzu ban faɗi abin da ya kamata in faɗa ba akan muhimmancin addu'a. Kuma haƙiƙa ina yawan maimaita wannan ne saboda ni na fahimci al'umma ta har yanzu bata fahimci menene tasirin addu'a ba. Inda a ce mun waye a addinance sosai, Mun gane tasirin addu'a, wallahi da ba ma da wata matsala kaf daga cikin matsalolin da muke kuka da su. Addu'ar mu ce ta gaza, ko kuma matakan da za a karɓi addu'an ne suka gaza. Waɗannan abubuwan guda biyu su ne muke ƙarancinsu. Ƙara wayar da kan mutane akan su gane muhimmancin dukufa akan yin addu'a, da kuma ƙara wayar wa da kan mutane akan su gane muhimmancin cika sharuɗan karɓar addu'a. Idan mutanenmu suka fahimci wannan, na rantse da wanda raina yake hannunsa, duk matsalolinmu za su kau. Amma har yanzu ba mu gane muhimmancin addu'a ba, ko kuma mun gane amma har yanzu ba mu fara yin addu'a ba. In dai irin ɗan wannan addu'a da muke yin ne, tsakani da Allah ba mu fara addu'a ba. Rayuwar addini gaba ɗayanta rayuwar addu'a ce. Kuma bawa a gaban Ubangijinsa baya cika ya amsa sunan bawa sai ya yi addu'a. Yawan addu'arka shine yawan yadda Allah zai tabbatar kai bawa ne. Kuma abin da kai za ka tabbatar cewa Allah Ubangijinka ne shine ta hanyar addu'a. Idan baka roƙe shi ba, ta yaya za mu gane cewa kai bawansa ne kuma kana buƙata a wurinsa? Rashin yin addu'a nuna wa Allah girman kai ne, da nuna wa Allah kamar ka isa ka magance matsalolinka. Wannan yasa idan baka yi addu'a ba, Allah ba zai damu da kai ba. Saboda inda kana nema za ka zo nema, tun da baka nema ba ka yi shiru, Allah ma sai ya shiru, sai barka da matsalolinka. Allah ne ya gaya mana a Alƙur'ani cewa yawan yadda muka yi addu'a, yawan yadda Allah zai damu da mu. Sannan yawan yadda muka ƙi yin addu'a, yawan yadda Allah zai siffanta mu da cewa mu masu girman kai ne, ba ma buƙata ne, don haka ba za a ba mu ba, sai a bawa masu buƙata. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah madaukakin sarki ya ce, Ubangijinku ya ce, ku roƙe ni, ni kuma zan amsa muku. Alarama, ahlan wa sahlan. A za a yi karatu. Yanzu na ƙara ya zama awa guda. Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa qala rabbukum, a'udhu billahi minash shaitani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
ادعوني أستجب لكم.
Na'am.
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Qul ma ya'ba'u bikum rabbi.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Wa idza sa'alaka ibadi.
وإذا سألك عني فإني قريب.
Na'am.
أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Na'am.
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Amman yujibul mutarra idza da'a.
يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء.
Na'am.
ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Na'am.
أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, ni kuma zan amsa muku. Umar ɗan Khattab wajen fassara wannan ayar ya ce, ma yahummuni al-ijaba wa inna ma yahummuni du'a. Fa inna ma umirtu bid-du'a Wa takaffala li rabbi bil ijaba. Yace ni idan na zo addu'a ba ruwana da magana za a karɓa ko ba za a karɓa ba, wannan ba aiki na ba ne. Aikin da Allah ya sa ni shine in yi addu'a. Ni kawai in yi addu'a shi Allah ya sa ni. Yace Allah kuma yayi alkawarin zai karɓa, ni kuma na yarda alkawarin Allah gaskiya ne. Don haka bana wani tunanin za a karɓa ko ba za a karɓa ba, damuwa ita ce na yi addu'a ko ban yi ba. Bana ma tunanin maganar karɓa, wannan aikin Allah ne. Tunda Allah ya ce in yi, ni kuma na yi, to amsawa ta bata kai gaggawar cika alkawarin Allah na yin addu'a ta bata kai gaggawar amsawar Ubangiji da shi kuma ya alkawari ba. Domin ni umarni ya mun, shi kuma alkawari ya yi, alkawarinsa kuma ya fi gaggawa sama da bin umarni na. Don haka tun da ni na yi addu'a na tabbatar za a karɓa. Allah maɗaukakin sarki ya ce ma ya aba bikum rabbi laula du'a'ukum, da ba don addu'ar ku ba ma da Ubangiji na bai damu da ku ba, saboda buƙatar ku a wurinsa shi yake nuna cewa ya kula da ku ya baku. Tunda ba kwa nema, ta ya zai baku abin da ba ku nema ba? Babu wanda zai amsa maka roƙo idan ka roƙa kamar Allah. Shine amman yujibul mutarra idza da'a, wanda yake cikin tsanani idan ya nema ba wanda ke amsa masa ya cire shi a cikin tsanani sai Allah. Ballantana wanda yake neman amfani. Musiba da sharri da cuta ta sauka a kanka, Allah zai yaye. Ballantana wanda shi musibar bata sauka ba a bashi amfani ne, wanne ne yafi sauƙi? To tunda Ubangiji shine mujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su, to kuma min babi aula yaj'alukum khulafa al-ard. Tunda ja'alukum khulafa al-ard wannan annafa ne, amma cire musiba da cire addur shi kuma wannan yana cikin abin nan amman yujibul mutar da kuma yakshifu su, duk wannan Ubangiji ke yi. Saboda haka jama'a, addu'ar da muke yi ne ta kasa. Yanzu ku duba rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ishe mu misali. Shi kullum kai ka ce rayuwarsa gaba ɗaya ma addu'a ce. Yana farkawa daga bacci da addu'a zai fara. Yana farkawa, yana buɗe ido da addu'a zai fara. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Yana tashi zai yi addu'a ya nemi albarkar wannan rana da aka wayi gari a cikinta. Rabbi as'aluka khaira ma fi hadha al-yawm wa khaira ma ba'da. Rabbi a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm wa sharri ma ba'da. Wannan yini da aka wayi gari yanzu, Allah ka nuna mana alherinsa, Allah ka raba mu da sharrin cikinsa. Sai ya tashi zai yi alola, yana zuwa banɗaki sai ya addu'a, Allah ka raba ni da shaiɗanun da ke cikin nan da shaiɗanun da ke waje. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Yana dawowa in yayi alolar addu'a, Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Yana zuwa sallah daga farkon ta har ƙarshen ta komai addu'a ne. Yana yin Allahu akbar addu'a ce. Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Allahumma naqqini min khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni min khataaya bil ma'i wal thalji wal barad. Yayi karatun sura, a cikin karatun idan sallah ce ta nafila kowace aya ya karanta maganar addu'a sai ya tsaya yayi addu'ar kafin ya wuce. Ya je ruku'u addu'a, ya je sujada addu'a. A cikin ruku'u da cikin sujada, subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfirli. Sannan ya koyar da mu ya ce in kuka yi sujada fajtahidu fi du'a, ku yi ƙoƙari ku yi ta yin addu'a, fa kaminun an yustajaba lakum. Shi yayi nasa kuma ya ce al'umma su yi. Idan ya tashi ya zauna yayi addu'a, Allahumma ighfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Ya koma sujada ya sake maimaitawa, ya tashi ya irin abin da ya a waccan raka'ar. A kowace sallah haka zai yi, duk sallar gaba ɗayan ta addu'a ne. Yana yin sallama ya sake addu'a, astaghfirullah astaghfirullah. Kafin ya yi sallama addu'a, yana gamawa addu'a. Ya zo azkarul sabah addu'a, azkarul masa addu'a.
Duk lokacin da ya zauna ko hira ake ana zance, Abu Hurairah ya ce muna zaune da shi ana zaune ana zance, amma na ƙirga ya yi addu'ar neman gafara sau 100. Yana ce rabbi gfirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur, sau 100 na ƙirga a zama ɗaya. Sauran zaman kuma fa, idan ya zo shiga gida addu'a, idan ya zo fita addu'a, in zai sa riga addu'a, in zai shiga masallaci addu'a, in duk abin da zai yi komi addu'a. Sannan bayan ya ƙare komi, idan ya zo kwanciya ya yi addu'a. Abin da zai faɗa na ƙarshe kafin bacci ya ɗauke shi addu'a ce. Ya koyar da wannan addu'ar Sahal ibn Sa'ad, ya ce ka karanta kuma ya zama waj'alhunna akhira ma tatakallam, ƙarshen maganar ka ya zama addu'a ce. Ka yi bacci a cikin addu'a, ka tashi a cikin addu'a, ka wuni a cikin addu'a. Yanzu don Allah mu haka muka ɗauki addu'a da muhimmanci? Yanzu akwai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nema da Allah bai masa ba ne? Allah fa ya ce zai baka, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah zai ci gaba da baka sai ka ji ka yarda bayan abin da aka baki a baya. Amma duk da haka kullum addu'a, har ranar da zai bar duniya addu'a. Ƙarshen abin da zai yi da zai bar duniya addu'a wa al'umarsa, ummati ummati. To dan Allah, idan har Annabi sallallahu alaihi wasallama da cikin zaman lafiya, da cikin zaman tsoro, da zaman arziki, da zaman rashi, da zaman gida, da halin tafiya, duk addu'a ake yi. To mu kuma dan Allah ya muka ɗauki addu'a? Ya tabbata a cikin hadisi, babu wani abin da ya fi daraja ta ɗan adam a wurin Allah kamar addu'a. Idan ka zo yin addu'a ne sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke ka kana da wata daraja. Saboda lokacin da ka zo wurinsa ka zo nema, nan ne darajar ka ai take bayyana. Idan baka zo nema ba, ai bai nuna kana da wata daraja ba, tunda ka ɗauka ka isa, kuma kai ka san baka isan ba, kaga baka da daraja, banza kake. Lokacin da ka zo nema shine ka yarda da matsayinka cewa kai abd ne, kana gaban Rab, to nan sai matsayinka ya bayyana. Hakika kullum ana mana wa'azi akan mu yi addu'a, da gaske ba mu fara addu'ar da ake nema mu yi ba ne. Shi yasa har yanzu muke cikin matsalar mu. Ina so mu ɗauki misali akan annabawan Allah da yadda addu'a ta zama musu makamin da ta magance musu dukkan matsalolin da suke damunsu. Dukkan annabawan Allah sun shiga damuwa, damuwar da ta fi irin damuwar da muke ciki a yanzu. Dukkan annabawan Allah sun gamu da jarabawa, jarabawoyin da sun fi ƙarfin irin jarabawar da yanzu muke ciki. Amma Allah ya nuna mana ba abin da ya fitar da su sai addu'a. Allah bai yi alkawarin ba zai jarrabe mu ba, amma Allah ya yi alkawarin zai yaye jarabawa idan mun yi addu'a. Kuma yanzu jarabawa ta zo, saura me? Saura addu'a. Muna yi? Ba ma yi, ba ma yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya tashi addu'a, yakan yi addu'a ne fa, addu'a ta gaskiya wadda da ubangijinsa da waɗanda suke tare da shi sahabbai sai sun tabbatar da gaske ne yayi addu'a. Lokacin da aka tsaya za a yi yaƙin Badar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama jera sahu, ana jira za a fara yaki. Ya ce a tsaya a nan. Sai ya tashi a cikin dare. Waɗansu za su kwanta su yi bacci, waɗansu za su samu hutu saboda an yi tafiya a cikin watan Ramadana ne fa, da tsakar rana da tsananin zafi aka yi tafiya 17 ga watan Ramadan. An zo, amma manzan Allah sallallahu bai samu damar da zai kwanta ya kishin gida ya huta ba. Ya ce kowa ya koma ya huta, shi kuma sai ya koma nan ne ya fara yin aikin addu'a kafin a fara yaƙi. Sai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwana har garin Allah ya waye yana addu'a. Sahabbai ma suka taya shi. Wannan addu'ar ita ce dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya ba da nasara a yaƙin Badar. Allah rama, in tastaghithuna rabbakum.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Na'am.
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم.
Illa bushra lakum.
وما النصر وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Na'am. Allah madaukakin sarki ce iz tastaghithuna rabbakum, kun nemi agaji a wurin Ubangijinku. Kawai iya abin da Allah ya ce kenan, fastajaba lakum, sai Allah ya amsa muku. Irin wannan neman addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi, Allah ya gaskata cewa lallai idan an roƙa Allah zai ba su nasara. Yanzu abin da nake so mu tambaye mu anan, Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbansa su 313 ne, su ne minority. Za su yaƙi da mutum 1000 da wani abu waɗanda su kuma sun ninka su sau uku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwana yana addu'a, ba shi kaɗai ba, Allah ya ce sauran ma sun yi, sai Allah ya ba su nasara akan waɗancan. Tambaya ta anan ita ce, idan a jihar Kebbi da jihar Sokoto da jihar Zamfara da jihar Katsina da ma sauran jihohinmu na North East waɗanda muke da 'yan ta'adda da 'yan ɓarayin daji da masu garkuwa da mutane da sauran mutanen da suka ɗaga mana hankali, da mu da su 'yan ta'addan zuwa suka fi yawa? Mun ninka su sau uku fiye da haka. Su kuma can masu addu'ar su ne kaɗan, waɗanda ake addu'ar a kansu su ne masu yawa, amma duk da haka suka ci nasara, suka ci galaba a kansu. To mu kuma mu ne masu yawan, amma mun kasa yin addu'a kuma mun kasa gamawa da 'yan kaɗan. Ashe da gaske idan ba mu nemi taimakon Allah ba, ba za mu iya wannan faɗan ba. Faɗa ne kake yi da wanda yana ganin ka, kai baka ganin sa. Faɗa ne kake yi da wanda yake da informant inda yake kusa da kai, wanda kana ɗaga ƙafa shi kuma zai taka. Faɗa ne kake yi da mutumin da in ya zo ba gaba da gaba zai yi da kai irin na faɗan mutanen da ba. Ana yi a gwabza ƙwabri ya daki ƙwabri a ga wanda ya fi ƙarfi. Waɗannan suna ɓoye ne a cikin daɗi, sai sun ɗauke ka aje can kafin a yi faɗa. Za ka iya faɗa da su? Faɗa ne kake yi da mutumin da a cikin faɗan nan akwai mutanen da suke da hannu a ciki waɗanda kai kanka ma sun fi ƙarfinka. Akwai 'yan kasuwa a ciki, akwai jami'an gwamnati a ciki, akwai 'yan siyasa a ciki, akwai jami'an tsaro a ciki, akwai, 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 akwai. Duk sun yi taro dangi a kanku, amma ku kasa yin addu'a da zai sa Allah ya sa ku fi ƙarfin waɗannan. Ka yi tsammani za ku iya fin ƙarfin su a haka kawai ba tare da addu'a ba? Wallahi ba za mu ci nasarar wannan faɗa ba sai da addu'a. Duk wata dabara da ya kamata gwamnati ta yi, ta yi iya nata. Idan sojoji ne, muna da sojoji. Idan 'yan sanda ne, akwai. Idan wane ne, akwai. Babu abin da babu. Duk wata dabara, ba wata shawara da za a ba wa gwamnati wanda ba a taɓa ba ta irin ta ba. Amma an magance matsalar? Ashe gwamnati ba za ta iya magance wannan abun ba, tunda ba gwamnati ake kamawa ba, mu ake kamawa. Mu kuma makamin da ke hannunmu ba shine bindigan da ke hannun gwamnati ba. Menene a hannunmu? Addu'a. Addu'ar da muke yi ne har yanzu ba ta kai ba, kuma addu'ar ɗaiɗaikun mutane ba ta yi ƙarfin da ta kai yadda har Allah zai karɓa ba. Kowa ma sai ya yi, tunda ta damu kowa. Amma idan ba mu wayar da kan juna, kowa ma ya gane haƙƙinsa ya fara yin addu'a ba, to akwai sauran faɗa tukunna. Allah rama, mu ɗauko misali akan annabawa da addu'o'in da suka yi da yadda Allah maɗaukakin sarki ya fidda su a ciki. Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu sarkin addu'a ne, Allah ya faɗa. Walaqad nadana Nuhun.
ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون.
Allah ya ce lallai Annabi Nuhu ya yi addu'a, amma madalla da masu karɓan addu'a. Ya yi roƙo a inda ya kamata a yi roƙo, kuma ya ga amsa daga inda ake ganin amsa. Ya addu'ar take arama a Suratul Anbiya?
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له ونجيناه وأهله فاستجبنا له ونجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Na'am. Na'am.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Na'am.
إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Annabi Nuhu alaihi salam kenan. Idh nada rabbahu fastajabna lahu fanajjaynahu wa ahlihi min al-karbi al-azim. Yayi addu'a kawai sai Allah ya ce fastajabna, sai muka karɓa. Yana yin addu'a sai ga kuma fa'un ta zo, wanda ake ce mata fa'un ta'qib ko fa'un sababiyya. Yana gama addu'a sai ga ijaba ta zo. Fanajjaynahu wa ahlihi min al-karbi al-azim, daga bakin ciki mai girma, damuwar da ta damu Annabi Nuh alaihi salam. Yanzu damuwar mu ta matsalar rashin tsaro da rashin aminci, shekaran ta nawa a Najeriya? Ba ta kai shekara 20 ba ma, daga 2009 da aka fara Boko Haram shine zuwa yanzu, sai an kai 2029 kafin a cika shekara 20. Amma yanzu duk hankalinmu ya gama tashi. Shi kuma Annabi Nuhu alaihi salam ya yi addu'a, ya yi wa'azi, ya yi aiki, amma sai da ya yi shekara, falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, sai da ya yi shekara 1000 ba 50. Yanzu da damuwarsa da damuwar mu, wace ce babbar damuwa? Sannan mu mun fi su yawa. Shi kuma Annabi Nuhu, wa ma amana ma'ahu illa qalil, shi kaɗan sai yake addu'ar, sai ‘yan kaɗan ɗin da suke tare da shi, cikin ‘yan zagon ƙasansa har da ɗansa na cikinsa. Wannan abun baƙin ciki za ka iya kwatanta shi da irin namu? Shekara 1000 ba 50, duk wani salon wa'azi a ko irin wanda za a ce bai gwada ba, duk wata addu'a da take bakinsa a wanda bai yi ba. Amma lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ga daman zai amsa, yana yin addu'arsa sai Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa lallai shine ni'mal mujibu. Wace addu'a ya alarama ƙarshen Suratu Nuh?
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Annabi Nuhu alaihi salam cewa, ya Ubangiji, kar ka bar kowa a bayan ƙasa, duka kashe kowa. Ya gaji to. Ya ce saboda idan ka bar su,
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Ya ce Ubangiji, idan ka bar su ba abin da za su ƙara sai kafirci, kuma za su ƙara haifar kafirai, za ka kafirci ne zai ci gaba. Allah ka gama da su. Sai Allah ya amsa, shine fastajabna lahu. Da Allah ya tashi sai ya halaka duk duniya da addu'a ɗaya. Wannan addu'ar fa, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, Allah ka gama da duk duniya. Sai Allah ya kashe duk duniya, ba wanda ya tsira sai mutanen da suke cikin jirgin Annabi Nuhu kadai. Dukkan sauran sai da Allah madaukakin sarki ya gama da su, da wanda yake garin, da wanda baya garin, da wanda ya ji, da wanda bai ji ba, har da dabbobin da ba su shiga cikin jirgin sa ba, sai da aka gama da su saboda ƙarfin addu'a ƙwaya ɗaya ta mutum ɗaya. Mu idan muka taru gaba ɗayan mu muka yi addu'a, ya kake tsammani Allah zai karɓa mana? Wannan addu'ar Allah Maɗaukakin sarki ya ce ta jawo sanadiyar Allah ya cire shi, ya tserar da shi min alkarbil azim, daga baƙin ciki da damuwa mai girma. Wa nasarnahu min alqaumi alladhina kazzabu bi ayatina, kuma da wannan addu'ar muka taimake shi akan waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu. Innahum kanu qauma sau'in fa aghraqnahum ajma'in, dukkan su muka dulmuyar da su, muka halaka su saboda sun kasance mutane ne mabarnata. Bayan Annabi Nuhu alaihi salam, jikansa Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ma addu'a ce ta kuɓutar da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk mutanen garinsu sun taru masa. Taron dangi aka yi tsakanin mutanen gari da 'yan uwa da dangi da mutanen cikin gida, ciki har da mahaifinsa. Suka yi taron dangi a kansa gaba ɗaya.
Kuma suka ce da shi idan bai daina wannan wa'azin ba, za su ƙona shi da wuta. Kuma hakan aka yi, suka danna wuta, suka kama shi, kuma suka jefa shi a cikin wuta. Amma addu'a ɗaya ce ta fitar da shi, saboda akwai lokacin da ake yin addu'a ta emergency, akwai lokacin da ake samun doguwar addu'a. Idan ana emergency ai ba a samun doguwar addu'a, wannan sai dogon tawakkali da imani shi zai cike sauran addu'a, sai a faɗi kalma takaitacciya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'arsa ita ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Wannan abu kadai ya faɗa, saboda an sa tarko ne na majajjawa aka taka, sai ya jefa shi saboda ya faɗa a cikin wutar. Qalu bunu lahu bunyanan fa alquhu fil jahim.
قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم.
Na'am.
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
Allah ya ce sun yi nufin kaidi da shi, amma wannan addu'ar tasa sai ta sa muka mai da su su ne makaskanta. An jefa shi kafin ya fada a ciki ne sai ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. Allah ya isa, kuma Allah shine mafificin abin dogaro, kuma Allah ma dalla da abin dogaro. Idan an ce Allah ne, ya Allah na dogara gare ka, na barka da su, shikenan. Shi bai ma ce me za a masa ba, Allah ya san me za a masa. Me Allah ya masa?
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Addu'an nan guda ɗaya ta sa Allah ya ce shi fa ya ce hasbunallahu, Allah kai ka san da za ka yi da ni. To Allah ko ya sani, Allah ya fi shi sanin ma me ya kamata a masa. Da Allah ya tashi sai bai yi magana da su ba, bai ce a taɓa su ba tukun, sai yi magana da ita wutar. Ba ƙarshen ta su suna gani wutar ita ce ƙarshe ba, to ai wutar ma ba ta aiki sai da umarnin Allah. Sai Allah ya ce asalin aikin wuta shine ta ƙona, amma ke wannan wutar ku ni bardan, ki zama sanyi, wa salaman, ki zama gidan aminci da hutu, ala Ibrahima, ga Ibrahima. Ta yi ko bata yi ba? Ta ji kiran Rabbul Alamin. Shi Annabi Ibrahim ya zauna a ciki a cikin ni'ima. Wannan abin ya sa Allah Maɗaukakin sarki ce ka riga ka gama aikinka. Shine sai Allah ce yanzu ka yi hijira, ka tashi ka tafi, sai ka je ka huta, ka gama assignment ɗinka ka cika, sai ka bar ni da su. Wannan shine ƙarfin addu'a, tasirin addu'a. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yanzu wannan yana da wahala a wurin mu. Yanzu idan Annabi Ibrahimu alaihi salam ya faɗi wannan ya cece shi, mu tsakani da Allah daga lokacin da aka fara wannan fitina a yanzu, sau nawa ka tuna ka zauna kana hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu, sau nawa kai haka? Idan wannan addu'ar ta sa an canza wuta, ba za ta iya sa a canza ta'addanci ba? Wannan addu'ar ba Annabi Ibrahim kaɗai ba, har al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, inda babu ma annabin sallallahu alaihi wasallama. Shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura waɗansu sahabbai su tafi wani expedition kafin yaƙin Badar. Shine kafirai suka ce musu alladhina qala lahumun nas.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Me Allah ya musu?
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء.
Na'am.
لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله.
Na'am.
والله ذو فضل عظيم.
Allahu akbar. Allah ya ce taron dangi aka yi na waɗanda za su zo su yaƙe su, sai kuma aka yi taron dangin waɗanda za su zo su tsoratar da su.
Alladhina qala lahumun nas, jama'a ne suka taru suka zo suka ce da su, innan nasa qad jama'u lakum, mutane sun yi taron dangi akan ku, fakhshawhum, ku ji tsoron su, waɗannan ba za ku iya da su ba. Fazadahum imanan, sai abun ya ƙara musu imani, sai suka ƙara da addu'a. Dama shine mafitar da muka ce guda biyu, imani da addu'a. Sai suka yi addu'a suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mu ai ba mu muke faɗa da kanmu ba, Allah shi ke mana, kuma Allah shine abun dogaro, kuma madalla da abun dogaro idan Allah ne, banza da abun dogaro idan ba Allah ba ne. Wannan abin da suka yi, da Allah ya tashi saka musu, sai ya saka musu da abubuwa guda huɗu. Addu'a ɗaya, amsa huɗu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai suka dawo lafiya a cikin ni'imar Allah, wa fadl, suka samu ƙarin falala daga wurin Allah. Lam yamsashum su, kuna iya samun duka irin wannan, amma duk da an yi muku raunuka, su kuma sai Allah ya sa ba a musu komai ba, ba abin da ya taba su. Sannan kuma wattaba'u ridwanallah, sai kuma Allah ya ba su bin hanyar na samun yardar Allah, suka ƙarfafa akan imanin nasu, kuma suka tsaya akan samun yardar Allah, kuma suka samu. Addu'a ɗaya, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ashe addu'a guda ɗaya tana iya jawo abin da ka roƙa da ma ribar ƙafa. Ita addu'a, mu gane, idan ka yi ta da ladabi ta cika, idan Allah ya tashi baka, ta yi ba abin da ka roƙa kaɗai za a baka ba, har da abin da baka roƙa ba, saboda Allah ya san abin da ka fi buƙata. To tun da ka fara roƙa, ba sai ka gama ba, sai a haɗa maka har da sauran. Allah rama, mutanen Annabi Dawud alaihi salam, addu'ar da suka yi na nan cikin Suratul Baqara, abu ɗaya suka roƙa, sai Allah ya ba su abu biyar. Qalu rabbana afrigh alaina sabran. Ka ɗauko, ka ɗauko, ka koma daga baya, ka koma daga baya, arama mu ja tilawa.
فلما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا.
Na'am.
قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Me Allah ya musu?
فهزموهم بإذن الله.
Ɗaya.
وقتل داود جالوت.
Biyu.
وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما
Uku. Huɗu. Ma ya sha. Biyar kenan.
ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض.
Na'am.
ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Allah madaukakin sarki ya ce addu'a suka yi, suka ce, ya Allah, yaƙi za mu yi. Rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Duk abu ɗaya ne, akan wannan yaƙin suka yi addu'a. Ya Allah, ka ba mu haƙuri a fara yaƙin nan, kar mu gudu. Ya Allah, ka tabbatar da mu idan an fara yaƙin har a ƙarasa da mu. Ya Allah, in an zo gama ka ba mu nasara. Duk akan me? Rabbana afrigh alaina sabran. Allah, ka kwarara mana haƙuri, kar mu ƙin wannan yaƙi. Na biyu, ya Allah, idan an fara, wa thabbit aqdamana, ka tabbatar da dugadugan mu, kar mu bar yaƙi nan idan an fara, sai mun kai ƙarshe. Ya Allah, in an zo ƙarshe kuma, wansurna alal qawmil kafirin. Duk addu'ar su akan me? Akan yaƙi. Da Allah ya tashi amsa musu, sai ba su abin da suka roƙa plus abubuwa guda huɗu. Duk sauran ribar kafa ce. Sai Allah ce fa hazamuhum bi idnillah, shine abin da suka roƙa, sai suka ci nasara a kansu, suka ruguza su da izinin Allah. Ba sun gama samu abin da suke so ba? To sai Allah ya ce a'a, akwai ƙari. Wa qatala Dawudu Jalut.
Sai Allah ya sa Annabi Dauda ya kashe big boss. Ai ba dole ne idan an gama yaƙi a kashe big boss ba, kuma duk da an ci nasara big boss yana iya guduwa, amma sai Allah ya sa ya kashe shi, kaga ribar kafa ce. Sannan bayan an dawo kuma sai Allah ya naɗa Annabi Dawud din, wa atahu Allahu almulka, sai Allah ya bawa Annabi Dauda mulki. Da suna ƙarƙashin mulki ba na annabta ba, yanzu sai Allah ya ba su mulki ƙarƙashin annabta, annabinsu kuma sarkinsu. Akwai ni'imar da ta wuce wannan? Sannan sai Allah ya ƙara masa, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ba su nasara cikar buƙata ne. Allah ya sa a kashe wanda daga baya zai iya kawo musu hari gobe, ƙarin nasara ne. Allah ya sa kuma a ba su mulki, domin samun mulki ai ɗaukaka ce daga Allah, tu'til mulka man tasha. Sannan wal hikmata, kuma Allah ya bashi hikima, hikima bayan mulki shi ma wani ƙarin falala ne, wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Sannan ga ilimi kuma, wa allamahu mimma yasha, duk wanda Allah ya ƙara masa da ilimi bayan hikima to Allah ya daɗa cika masa. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Yana ɗaya daga cikin mafi karamcin Allah gare ka shine baka ilimi. Wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. Ai karimcin Allah ne yasa Allah ya baka ilimi. To sai Allah ya tara musu wannan saboda addu'ar da suka yi, sai Allah ya ce to bayan addu'ar ma ga yadda kuma za ku ci moriyar abin da za ku rayu da shi bayan abin da aka baku na addu'a. Sannan saboda falalar addu'a fa kana iya roƙon ɗaya, biyu, uku, sai duka Allah ya ce ya baka. Ba wai sai ka roƙi abu ɗaya sai a baka tare da gyara ba. Kai ma da kanka in ka tara su da yawa kana iya haɗawa duka ka roƙa, Allah in ya zo duka sai ya baka. Annabi Musa a wuri ɗaya roƙi abu 10, sai Allah ya haɗa masa duka ya basu. Allah rama addu'ar Annabi Musa cikin suratu Taha.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Ɗaya. Biyu. Uku. Hudu. Hudu, biyar. Shida. Bakwai. Takwas. Tara. Sai yabon Allah. Me ya faru?
قال قد
Utita su'laka ya Musa. Addu'a 10 sai Allah ce duk an baka, ba ma sai an ce an baka da ɗaya, an baka da banda kaza, duk an baka. Annabi Musa cewa ya rabbi shrah li sadri, Allah ka yalwata mun kirjina ta yadda zan iya ɗaukan ɗawainiyar yin da'awa mai girma da babban mission mafi girma zuwa Fir'auna, wanda bai da faɗin ƙirji ba zai iya wannan aiki ba. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Allah ka sauƙaƙa mun al'amari na, duk abin da zan yi in yana da wahala ka sa ya zama mun mai sauƙi, don kai kana iya mai da mai wahala ya zama mai sauƙi. Wahlul uqdatan min lisani, Allah ka warware mun kullin da ke bisa harshe na, ta yadda in zan yi magana ba zan riƙa samun tuntuɓen harshe ba, saboda zan je in yi magana ne a gaban mutanen da masu fasahar magana ne kuma manya-manyan mutane ne. Idan na je ina i'ina magana ta ba za ta tabbatar da hujja ba. Allah ka warware mun nauyin harshe. Yafqahu qawli, Allah ka sa kuma magana ta ta zama wadda za a fahimta, ba kowane mai fasahar zance ne ake fahimtar maganarsa ba. Allah ka sa magana ta ta zama irin wadda ana ji za a fahimta. Waj'al li waziran min ahli, waj'al li waziran, Allah ka naɗa mun wanda zai riƙa taimako na, kar in yi ni kadai. Allah madaukakin sarki, min ahli, in zaka naɗa kar ka kawo mun bako, ka kawo daga cikin iyalai na. Ai ƙarin addu'a ne, ana iya baka amma kuma ba ɗan garin ku ba, sai dai a haɗa ku da shi, kai ɗan nan shi kuma ɗan can wurin, sai a haɗa ku, ko ba yanda ka iya, Najeriya ce ta haɗa ku. Amma Allah ka sa ya zama mataimaki na kuma ɗan gidanmu, shi ma a cikin gidanmu kar ka zaɗa wanda kai kake so, ka bani ni in zaɓi wanda nake so. Haruna akhi, ka naɗa mun ɗan uwana Haruna.
Ya ƙara da cewa ushdud bihi azri, Allah ka sa kar ya zama ɗan kallo ko ya zama spare tire, Allah ka sa ya zama wanda zai rinka ƙarfafa ta akan aiki. Duk inda na ji alamar rauni shi kuma zai ƙarfafe ni, duk inda nake da ƙarfi zai ƙara mun ƙarfin. Wa ashriku fi amri, kuma Allah ka sa duk abin da zan yi mu riƙa yi tare. Ya Allah ka ba mu damar duk abin da ka ba mu na ƙarfin nan, kai nu sabbi haka kathira, mu rinka dawa muna maka tasbihi, mu yi ibada tare mai yawa. Wa nadhkuraka kathira, kuma ka sa mu riƙa yawan ambatonka tare, sai zama aikin da zai riƙa mun ba aikin duniya ba ne kadai, hadda aiki na addini da kuma yawan ambatonka. Addu'o'i guda nawa kenan? Guda 10. Kawai sai wa Allah kirari ya ce innaka kunta bina basira, Allah kana ganin mu, ka san muna buƙatar waɗannan abubuwa guda ɗaya gaba ɗayan su. Sai Allah ya ce kad uti tasu'laka ya Musa. Sai Allah mai da shi kamar abu guda ɗaya ne, bai ce as'ilataka ba, abubuwa 10 ya tambaya, amma a wurin Allah 10 daidai yake da ɗaya. Sai Allah ce an baka tambayarka, addu'arka, ai addu'o'in da yawa, amma a wurin Allah kamar guda ɗaya ne. Kad utita su'laka ya Musa. Allah ce ba yanzu muka fara maka alfarma ba, dama mun maka ai. Tunda kana addu'a za a ci gaba da maka. Walaqad mananna alayka marratan ukhra.
ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Allah ya albarka, dama mun yi maka lokacin baka ma roƙa ba, balle yanzu ka roƙa. Yanzu Allah bai mana minna, Allah bai mana alfarma da yawa ba. Addu'ar mu ce ta samu ga samu. To yanzu kuma idan mun yi addu'a fa, wannan sai zama alkawari ne, wancan alfarma ce, wannan kuma cikon alkawari ne. Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ya yi addu'a, ba wani musulmi da zai addu'a addu'a ta tafi a banza. Ka riƙa sani wannan yaƙinin da Allah ya ce astajib lakum, na yi alkawari idan kun roƙa zan amsa muku. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min muslimin yad'u bi da'watin laysa fiha ithmun wala qati'atu rahim. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri cikin Musnad ya ce ba wani musulmin da zai tsaya ya roƙi Allah da wata addu'a, wata buƙata wadda a cikin ta ba roƙon sako yake yi ba, ba roƙon yanke zumunci yake yi ba. Ce Allah ka raba ni da wane, Allah ka raba ni da wane cikin ƴan uwansa, wannan Allah ba zai karɓa ba. Allah ka tsine wa wane cikin ƴan uwansa ko ƴaƴansa, idan bai cancanta ba Allah ba zai karɓa ba. Kuma bai yi addu'a akan sabo ba, Allah ka bani kuɗi ko ta yaya, nan Allah baya karɓan irin wannan. Allah ka sa ya je wuri kaza kuma ya ci nasara akan abin da sabon Allah ne, nan Allah ba zai karɓa ba. In dai ba sabon Allah ba ne kuma ba yanke zumunci ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce illa a'tahu Allahu ihda thalath, dole sai Allah madaukakin sarki ya bashi ɗayan uku, ba yadda za a yi ya faɗi. Ta farko shine ko dai Allah ya gaggauta masa abin da ya roƙan, sai a ce an bashi, kad uti ta su'laka, abin da ka tambayan an baka. Ko kuma mutum ya tambaya aw yaddakhirahu lahu fil akhirah, ko kuma Allah madaukakin sarki ya jinkirta masa sai ce ba a nan za a baka ba, kayi addu'a mun ji ku rubuta addu'arsa, kayi addu'a mun ji ku rubuta, Allah ka ban lafiya, Allah ka ban lafiya, ina jinya, Allah, sai Allah ya ce ku ajiye, kai baka sani ba mutuwa za ka yi, in za ka mutu ai addu'a ba ta hana mutuwa. Sai Allah ya ce amma addu'ar ba za ta tafi a banza ba, tunda Allah ya alkawari zai karɓa, ka ce Allah ya baka lafiya, in ya ci gaba da baka lafiya ai zaka zauna har abada kenan. To dole akwai ran da ba zai baka ba, ai shine ranar da zaka mutu. In ka mutu ko dole kaga sai ka yi ciwo ka mutu. To wannan ba a karɓa ba, amma ba za ta tafi a banza ba, sai Allah ya ce a aji. Ka yi addu'a ka yi arziki, shi kuma Allah ya rubuta a kaddarka ba arziki ba ne ya dace da kai, akwai wani abin da ya fi arziki. To shine sai an je lahira sai kaga an zo an auna mizani, saura kaɗan ka je aljanna amma ba za ka je aljanna ba, saboda an samu matsala. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, wuta za ka je. Ko kuma ya samu an yi daidai da laifinka da daidai ɗinka sun yi daidai, sai aka ce ka je ashabul arafi. Can sai a kira ka, sai Allah ya ce maka to yaya? Ce ai babu komi. Sai Allah ya ce to ka tuna kayi addu'a ka roki kaza? Ce eh an baka. A ba baka bai. Ce to na ajiye maka don nan ne. Allah na gode da baka bani ba, Allah na gode da baka bani. Ashe talauci ya fi dacewa da ni, yau ga arziki ya zo. Wannan arziki da kai ba rizkin ne ma'lum ba, amma a lahira ulaika lahum rizqun ma'lumun fawakihu wa hum mukramun. A can ne zaka samu arziki.
Arziki sananne, arziki na tabbas. Sai Allah ya ce an ajiye maka ne don nan. Can da 'yan nolori za a baka, yanzu kuma aljanna za ka shiga. Ko kuma abu na ƙarshe shine sai Allah ya ajiye wannan addu'ar taka a gurbin wani sharri da zai same ka, sai Allah ya kare ka daga sharri. Yanzu da kana ɗaure a can, da kana can cikin daji, wata addu'a ce kai ka roƙi wani abu, sai Allah ya ce bai dace da kai ba, saboda inda an baka ma ciwo za ka yi, ba za ka amfana da shi ba. Inda an baka ma waɗansu ne za su ƙwace, ba za ka amfana da shi ba. Don haka kai ba kuɗi ne ya dace da kai ba a ƙaddara. Abin da ya dace da kai shine a barka ka zauna lafiya. Da zaman lafiya da kuɗi wanne ya fi? Da zaman lafiya da zaman lafiya da lafiya. A'a, abin nan da zaman lafiya da kuma kuɗi, ai zaman lafiya ya fi ko? Sannan da lafiyar jiki da kuɗi wanne ya fi? Saboda in kana da kuɗi za ka sayo lafiya, kuma za ka iya ba da duk kuɗinka don a baka lafiya, amma duk kuɗinka ba zai iya samar da lafiyar ba, saboda bai kai lafiyar tsada ba. Amma lafiya tana iya samo kuɗi, kuɗi kuma baya iya samo lafiya. To sai a ajiye sai a baka lafiya, sai a ajiye sai a baka kwanciyar hankali, sai a ajiye sai a baka ilimi, sai a ajiye sai a baka tsawon kwana, sai a ajiye sai a baka farin jini. Abubuwan da kuɗi ba zai iya saye ba, kai kuma kuɗi kai ta roƙo. Sai Allah ya baka wani abun da ya fi wannan, ko kuma a kawar maka da wani sharri. Da yau za ka yi accident, yanzu ana can ana ta jaje a kanka a asibiti, amma sai Allah ya tsare ka, ka zo ka ga daidai za a yi wani accident, kawai sai ka zo ka ga an gama, da har da kai a ciki. Addu'ar da kai da safe ba a karɓa ba ne, shine sai aka juya maka, sai aka ce akan a baka wancan gara a kare ka daga wannan accident din. Wanne ne fi maka? Babu wata addu'a da take faɗuwa ƙasa banza, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa za ka yi wasa da addu'a? Sa'annan kuma mu sani yawan addu'ar mu, yawan yadda Allah Maɗaukakin sarki kuma zai ƙara son mu. Shi Allah yana son wanda suke yawan dawowa gare shi kuma suke yawan nema a wurinsa. Ɗan adam shine wanda shi kuma yawan yadda ka dame shi da nema, yawan yadda zai tsane ka. To Allah dole ka bambanta shi da bawansa, shi kuma kai ta yawan roƙonsa, kai ta yawan nema a wurinsa. Wannan shi ne abin da yake tabbatar da cewa lallai kai bawan Allah ne. Saboda haka da gaske wato alarama ne, shek ne ya turo cewa wai in sake ba da labarin abin da ya faru a airport. Ai an riga an gama da wancan. Wancan ai ƙaramin al'amari ne, wallahi ba komi ba ne. Ina tabbatar muku da cewa abin da na gani a rayuwata na tasirin addu'a ya fi ƙarfin ma wallahi ba ku labari. Kawai ɗan uwana ka yi addu'a, kawai ka yi addu'a. Kuma ka riƙe Allah idan za ka yi addu'a, kuma ka yi addu'a da yaƙini. Duk wannan abin da ka ji, billahi lazi la ilaha illa ba komi ba ne akan yadda Allah yake nuna abun mamaki akan addu'a. Wannan abun nawa ai bai kai 1 bisa goman abin da Ibnu Kathir ya faɗa ba na abin da Allah ya wa wani bawan Allah akai, tunda ni na bai shafi raina ba. Ibnu Kathir fa yake cewa ƙarƙashin tafsirin wannan aya, wani bawan Allah ne, amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkaru. Zuwa ya a hanya sai yan fashi suka tsare shi. Sai tsare shi ya ce shi zan fille kanka ne, me kake so ka yi kafin fille kanka ɗauki kayanka? Ya ce ba za ka ɗauki ɗaya ka bar ɗaya ba. Ya ce a'a, ni ba na barin mutum ya wuce ni, dole ne in fille kanka. Sai ce to ka ɗan ban lokaci mana in yi sallah. Ya ce yi sallar ka, amma mutuwa kan sai ka yi. Ka ga gaggawa nan, duk wanda ya zo nan sai ya mutu, kai ma za ka mutu, kawai ka shirya. In za ka yi addu'a ka yi addu'a, ba damuwa. Su ma sun yi addu'a kuma na kashe su. Kaga irin wannan ai dole ka razana. To sai tsaya yana zare da takobi yana jiran sa ya gama, sai fara sallah. Ya ce wallahi da na yi kabbara na nemi alƙur'ani gaba ɗaya na ji na manta saboda tsabar tsoro.
Ya ce ba abin da na tuna, ko Fatiha ya ce bai tuna ba, kawai ba abin da ya ji a bakinsa sai yana karanta wannan aya: amman yujibul mudarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah. Akwai wani Allah ne in ba Allah ba? Akwai wani abun bautan ne in ba Allah ba? Akwai wani abun dogaron ne in ba Allah ba? Qalilan ma tadhakkarun. Ku dai kaɗan ne masu karɓar wa'azi, kaɗan ne masu gane muhimmancin yin addu'a da komawa ga Allah. Amma inda kun gane, lalle Allah zai muku. Yana cikin karanta wannan aya kawai sai ga wani ya sukwano a doki. Daga ta ina? Daga min indillahi. Kuma ba a ji zuwansa daga nesa ba, ballantana wannan din ya shirya. Yana zuwa kawai sai ya kan wannan, shi wannan yana gani, shi kuma wanda yake tsaye a kansa da takobi bai gan shi ba ma. Yana zuwa kawai sai ya fille kansa, kan yayi firo sama kawai sai ya wuce abinsa. Shi wannan din sai ya daina ganin sa. Amman yujibul mutarra idza da'a. Mutane da suka kira ni bayan sun ji wannan labari da na bayar, waɗanda suka ban labarai na abubuwan mamaki da suka faru da su, waɗanda sun fi ƙarfin nawa, wallahi ba zan iya lissafin su ba. Gaskata Allah shi yake jawo da gaske Allah sai ya maka. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki girmansa ya buwaya, buwayarsa ta bunƙasa, ƙarfinsa ya fi ƙarfin kowa. Idan Allah ya ce zai yi, wallahi zai yi, ba da wasa ba ne. Kuma duk abin da ka ji an gaya maka akan wannan aya, na rantse da wanda raina yake hannunsa, da gaske ne. Kuma ba ita bace kaɗai, kusan ayoyin Alƙur'ani duka haka suke. A cikin ayoyin Alƙur'ani akwai ayoyin da ake amfani da su, su ba ma kama da addu'a suke yi ba, amma yarda da Allah da yarda da abin da ke cikin su kawai zai sa Allah ya maka abin da ka nufata a cikin zuciyarka. Al-Imam al-Qurtubi shi kuma ƙarƙashin tafsirin wa idza qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirah.
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة، جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Allah ya ce idan ka karanta Alƙur'ani sai mu sanya shamaki tsakaninka da wanda bai yi imani da Alƙur'ani ba. Wannan shamaki sai ya hana shi ganin ka, balle ya cutar da kai. Idan ka karanta wannan aya a lokacin da kake ka shiga cikin wani wuri na tsoro, kana tsoron za a kama ka, kaga an kama wasu, saboda ita addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tana tasiri ala ma nazala wa ala ma lam yanzil, tana tasiri akan abin da ya riga ya faru da ma abin da bai faru ba, Allah ya kiyaye. Ka shiga ciki ka yi addu'a, baka shiga ciki ba ma ka yi addu'a. Allah ya ce idan ka karanta Alƙur'ani sai mu sanya shamaki tsakaninka da abokin gabanka, sai zo ba zai ganka ba. Idan ka ga ka karanta irin wannan ya ganka, to an koma mataki na biyu ko na uku ne na alkawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka ga ka yi addu'a kuma Allah ya bari an kama ka, kuma sharaɗin ya cika, to ɗaya daga cikin biyu ne suka same ka, shine Allah ya ajiye maka sai a lahira, kaddara ce tafi ƙarfin wannan, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki zai yi maka a nan duniya abin da ya fi wannan ɗin, kuma ka jira sai ka gani. Imam al-Qurtubi ya ce ni da kaina na gwada wannan aya. Ya ce ana yaƙi a garinmu, an kakkashe kowa, ni kuma kawai sai na fito, kuma tsakiyar abokan gaba ne. Kawai sai ga wani mahayi ya hawo doki da takobinsa a tsirara, ya kakkashe mutane, duk jini a jiki, ya ɗaga sama kawai gashi nan ya rufato. Ya ce na tabbatar da cewa ni kan kawai fille bin kai zai yi, ni kaɗai ne dama na rage nama. Ya ce kawai sai na karanta wannan ayar: wa idza qara'ta al-qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Yace wallahi wannan mutum haka ya zo ya wuce gab da ni, kamar ma bai san akwai mutum ba, kawai ya wuce da ni, kwata kwata bai ganni ba. Wannan shine hijaban mastura na Alqur'ani kenan. Irin wannan a cikin Alqur'ani yana da yawa.
Shi yasa idan ka shiga cikin matsatsi ka manta wata ayar, kawai ka karanta duk abin da ya sawwaka na Alqur'ani, shikenan kawai. Faqra'u ma tayassara min alqur'an, kawai ka karanta Qur'ani, wallahi zaka fita. Alqur'ani gagara ba ne. Kowace aya ta zo maka, kawai ka karanta Alqur'ani, amma kana da yaƙini cewa Allah zai karɓa. Idan ka zo yin addu'a, abin da ke cikin zuciyar ya fi ƙarfi sama da abin da yake harshenka. Abin da Allah ya tserar da Bilal da shi, ahad ahad kawai ya riƙa cewa, ahad ahad. Shi bai iya wata addu'a ba, bai riga ya daɗe a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai san me, kawai shi dai Allah ya san guda ɗaya ne kawai, ahad ahad. Allah ya masa ko bai masa ba? Shikenan. Akwai kuma lokacin da addu'ar ma ba za ka samu daman faɗa ba. Idan aka kama ka, sai a ga bakinka yana motsi, za a iya kashe ka. Ko ka ce za ka yi addu'a, za a iya kashe ka. Kar ka yi, ka yi a zuciyarka kawai. Ai Allah yana jin na ciki kamar yadda yake jin na waje. Sawa'un minkum man asarra alqawla.
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Wa asirru qawlakum.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
Wa in tajhar bil qawli.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Ba abin da Allah baya ji, da abin da yake koye da abin da yake bayyane, shi Allah duka iri ɗaya yake jin su. Allah baya bukatan a ƙara volume don ya ji. Komai Allah yana ji. Don haka daga cikin zuciyarka zaka iya magana da Allah, kuma Allah zai ji, kuma Allah zai amsa. Yaya Allah yake karɓar sallar mutumin da ya samu stroke na duka jikinsa, baya iya motsa komai kuma baya iya magana? Ai yana sallah, ya Allah yake karɓa? Daga cikin zuciyarsa Allah yake karɓa. Saboda haka kai ma idan ka yi, Allah zai karɓa. Jama'a, idan na tattara dukkan wannan bayani da nake mana, ina nuna mana ne muhimmancin addu'a a cikin wannan yanayi da muke ciki. Jama'a, mu yi addu'a, mu yi addu'a, mu yi addu'a. Addu'ar da ya kamata mu yi gaskiya ba mu yi irin ta ba tukun. Idan misalin da muka bayar akan annabawa, ga irin yadda suka doge, suka dage, suka dukufa wajen addu'a, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya amsa musu akan mutanen da sun fi su ƙarfi, sun fi su yawa. To ba yadda za a yi mu Allah ba zai amsa mana ba akan waɗanda ‘yan ƙalilan ne, ‘yan tsirare ne daga cikinmu. Idan muka riƙe Allah, Allah zai riƙe mu. Idan muka gaskata Allah, Allah zai gaskata mana. Jama'a, mafitar mu a cikin halin da muke ciki ita ce mu yi addu'a. Addu'a ita ce makaminmu. Allah Maɗaukakin sarki, ka ba mu damar da za mu yi addu'a. Ka ba mu damar da za mu maka addu'a irin wadda take karɓaɓɓiya. Allah ka karɓa mana addu'o'inmu. Allah ka amintar da mu. Allah ka amintar da mu. Allah ka tserar da mu daga kowace irin fitina. اللهم إنا نسألك الخير كله، عاجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله، لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا، اللهم آمنا، اللهم آمنا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في بلادنا، اللهم آمنا في ديارنا، اللهم آمنا في طرقنا، اللهم آمنا في غاباتنا، اللهم آمنا في أسواقنا، اللهم آمنا في جميع أمورنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الأمن والسلامة والطمأنينة والتمكين للإسلام والمسلمين في هذا البلد خاصة وسائر بلاد المسلمين. اللهم أنقذنا وأنقذ المستضعفين. اللهم أنقذنا وأنقذ المخطوفين.
اللهم أنقذنا وأنقذ المستضعفين. اللهم إنا نسألك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله. أنت أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في سوكوتو، اللهم آمنا في زنفرة، اللهم آمنا في كبي، اللهم آمنا في كاتسينا، اللهم آمنا في بوتشي، اللهم آمنا في غومبي، اللهم آمنا في بورنو، اللهم آمنا في يوبي، اللهم آمنا في جميع ولايات نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في أفريقيا، اللهم آمنا في جميع بلاد المسلمين، اللهم آمنا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم عونك عونك، اللهم عونك عونك. اللهم عليك بمن بغى علينا، اللهم عليك بمن بغى علينا. اللهم إنهم لا يعجزونك، اللهم إنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك وعزتك يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا مضطرون وقد دعوناك فأجبنا. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض، أإله مع الله؟ لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم استجب دعاءنا واقض حاجاتنا بحق أسمائك الحسنى يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولذرياتنا ولإخواننا ولمن له حق علينا ولمشايخنا ولأئمتنا يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Prof, Allah ya saka da alkhairi. Akwai tambayoyi da yawa, amma da bayan nan duk da tambayoyin suna da yawa, za mu karɓa iya waɗanda suke da alaƙa da addu'a, kila da wasu ɗaya biyu haka. Karatu ya karatu, alhamdulillah, Allah ya saka malam da alkhairi. Ba za ku ji ta'aliki a baki da ba, sai dai a bakin Dr. Uthman Muhammad Sani insha Allah. Lokacin da kuka ga professor ya kira ni, muna maganar time ne. Da ni da Malam Abdullahi muka ce awa 1, sai ce a awa 1 ma yawa, minti 45 kaɗai zai. Kun san awa shi nawa? Awa shi 1 da minti 10. Kuma na tambayi Malam Ali, ya ce a ƙyale shi. Da Allah ya saka da alkhairi, Allah ya daura a mizani, Allah ya sa mu wannan aiki ya zama sanadiyar tsira a gare mu a ranar tsayuwa, Allah ya sa mu yi hira wannan aiki a gidan aljanna. Insha Allah za mu kira babanmu Sheikh Dr. Usman Muhammad Sani saboda ne ta'aliki wa malam insha Allah a cikin mintuna da ya
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allah ya uwa mata su shiru, surutun da suke ya taɓa yana shigowa cikin masallaci. Da Allah su yi haƙuri su shiru, a yi kusan kammala insha Allah.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda da kaddarawansa da ikon shi ya sa muka samu bakuntan babban malami a wannan yammaci, a wannan dare, wato Prof Mansur Isa Yalwa. Kuma Allah ta'ala ya ba shi iko ya gabatar da wannan muhabara a wannan wuri.
Abin da muke roƙo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan darasi da ya bayar wa al'ummar musulmi, Allah ta'ala ya rubuta ladansa a mizanin hasanatihi. Haka kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya amfanar da al'umma da wannan karatun. Gaskiya wannan maudu'i da ya tattauna akan shi maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci, kamar yadda abin da fito sarari na bayani ya tabbatar. Kazalika maudu'i ne wanda ya dace kuma a lokacin da ya dace. Haka abin da muke fata lalle yan wasu ɗauki izna, wato dangane da abubuwan da malam ya tattauna a kansu da abubuwan da ya fayyace mana cikin nassoshi da misalan da ya bayar da ma shawarwari. Wa'annan abubuwan za su taimake mu matuƙa, su taimaka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tausaya mana, ya fitar da mu, ya tseratar da mu daga wannan hali da muke ciki a wannan jiha da ma sauran jihohin arewacin Najeriya, kamar da malam ishara. A maganar malam ya magana mai tsawo gaskiya. Abin da ya tattauna a kan shi wanda la'alla zan yi ishara zuwa gare shi mai matuƙar muhimmanci. Abubuwan suna da yawa, amma ya tattauna ya mai da hankali kwarai-kwarai da gaske akan nuna cewa duk matsalolin da galiban mutane suke a ciki, to addu'ar su ce ta kasa. Addu'ar su ce ta kasa. In ba haka ba, annabawan Allah da wasu da suka gabata na al'ummomi sun shiga matsalolin da suka fi wannan haɗari kuma suka fi wannan tsawon lokaci, amma da addu'a Allah ya bi ya tsiratar da su, ya fitar da su daga cikin halin da suke cikin shi. Don haka kenan muna buƙatar mu yi addu'a ta sosan gaske, wace ita ce aka samu tasgaro a ciki. To ɗan ƙarin bayanin da nake so in yi a nan wajen yi ma ‘yan uwa tambihi akan wannan nukta bizzat shine cewa wal'alla kamar ni ce ma ya magana mai tsawo, lokaci bai ba da dama ba. Da malam lokacin da ya faɗi muhimmancin addu'a, tabbas na san da ya samu lokaci cikakke, ba don da abubuwa suka yi ba, da zai gaya mana wasu shika-shikan abubuwa kazalika da suke rukunai ne ko sharuɗa ne na addu'a ɗin, wanda wala Allah rashin irin waɗannan ababe a cikin addu'o'in mu shi yasa muka ga addu'a ta mutane ta kasa. Ina fatan gani. To babban abu a nan shine, na'am, addu'a tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma ita ce maganin duk wata matsala da izinin Allah ta'ala. Amma ‘yan uwa ku kiyaye, daga cikin abubuwa mafi muhimmanci da suke sa addu'a ta yi tasiri kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓe ta, akwai imani sahihi. Ina fatan gani. Dole fa mutane da suke roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, kafin Allah ta'ala ya biya musu buƙatocinsu a addu'o'in nasu, to sai ya zama cewa suna da cikakken imani. Kun gane ko? Zama suna da imani sahihi, ba imani na khurafat ba, ba imani na gargajiya ba. Da mutane suna da tauhidi tsantsa. Sannan daɗin daɗawa wani abu kazalika shine mutane bayan sun samu kyakkyawan tauhidi a addu'o'insu da fuskantar Ubangiji da suke yi a cikin irin wannan zarurori, to sai sun lizimci kiyaye dokokin Allah. Su lizimci kiyaye dokokin Allah. Ya zama cewa Suna bauta wa Allah wahdahu la sharika lahu, a lokaci guda suna tsaye ga kiyaye abubuwan da Allah ya farzanta musu, bal su ma ƙara da nawafil, kuma su nisanci abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. To sai su ga aiki da cikawa, sai su ga aiki da cikawa. Malam akan shi ƙarshen magana shi, jama'a, ya ishara ga cewa wani lokacin ko mutum ba ma sai addu'a ba, wani lokacin bawa ba ma sai ya buɗe baki ya addu'a ba, sai Allah biya masa bukatotinsa. Ina fatan gani. Malam ya ba da misalai masu yawa game da annabawan Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya rayu da sahabbai a Makka, ya tarbiyyance su akan imani da bautan Allah da kuma biyan dokokinsa. Kafin haka sun kasance cikin rudu da tsoro, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya amintar da su saboda tauhidi da sahihin imani da kuma kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Wazkuru in kuntum iz kuntum qalilan واذكروا إذ كنتم قليلا مستضعفين في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات. Wato Allah ta'ala yake tunatar da sahabban da suka rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa ku tuna lokacin da kuka kasance ku yan kaɗan ne, ba ku da yawa, kuma kuna da rauni. A shahidi takhafuna an yatakhattafakum an-nas, kuna jin tsoron mutane su ɗauke ku. A yaren zamani ka ce kuna jin tsoron mutane su yi kidnapping ɗin, su yi gaba da ku, saboda ka sun kasance cikin tsoro da ɗarɗarɗar. Allah ce fa'awakum, sai Allah tattaro ku, wa ayyadakum bi nasrihi, ya karfafe ku da bi taimakon sa, wa razaqakum min at-tayyibat, har zuwa ƙarshen aya. Yanzu wannan shi ke gwada maka cewa duk tsoron da mutane suke cikin shi fa, na ji tsoron a zo a ɗauke ka ko a tare ka ko a kwashe maka dukiya ko tashin tashin irin wannan. Yanzu mutane idan suka misiltu da irin abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka tarbiyantu da shi a hannunsa, to duk wannan tsoron da mutane suke cikinsa, Allah ta'ala zai canza musu shi ya kuma aminci. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. Saboda ka imani da aikin ƙwarai shi zai sa Allah ta'ala ya canja muku tsoron da kuke ciki da hali na ɗarɗarɗar ya koma amnan, ya zama aminci. Tauhidi da aikin ƙwarai. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Saboda mutane suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, to su ne suke da amnu. Amnu shine security malam, shine zaman lafiya, shine aminci. Imani da aikin ƙwarai shi yake kawo wannan. Ya zo cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, hadisi mai tsawon farkon sa, man adali waliyan faqad azaitu bil harb. A cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wa ma taqarraba ilayya abdi bi ahabba ilayya mimma aftaratuhu. Ce bawa na bai taba yi mani wata ibada ba da abin da nafi so sama da abin da na farzanta mashi. Saboda ka mutane sai su kiyaye abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta a kansu. Sannan cewa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, bawa na ba zai gushe ba yana yi mani bauta, yana neman kusanci gare ni da nafilfili. Yace hatta akuna sam'ahu, ko kuma hatta ahabbtu, ko hatta uhibba, har sai na so shi. Saboda ka idan mutane suna son Allah ya so su, sai su yi imani, su yi aiki na gani, fardan wa nawafila ko fardan wa naflan. Saboda ka idan ba ya lizumtu da nafilfili, to Allah zai so shi.
Sai ce fa idza ahabbtuhu, idan na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi. Zan zama ganinsa da yake gani da, afwan, da jinsa da yake ji da shi, da ganinsa da yake gani da shi, wa yadahu alladhi yabtishu biha, sannan wa rijlahu allati yamshi biha. A shahidi cikin hadisi nake son je ƙarshen sa, sai ce wala in sa'alani la u'tiyanna. Irin wannan bawa ya ce wallahi idan ya roƙe ni zan bashi, wala in ista'adani la u'idanna, ce kuma wallahi ne nemi kariya ta da neman tsari na ga wani abu da yake jin tsoron sa, la u'idannahu, zan bashi kariya, zan tsaye shi. To kaga addu'a da neman kariyar Ubangiji da waye da sauransu suna da tasiri ƙwarai da gaske, su ne babban makami kamar da Farfesa muna bayani. Amma daɗin daɗawa mutane su raja imanin su da ayyukan da suke tsakanin su da Allah Tabaraka wa ta'ala, ubangijin talikai. Da wannan mutane za su samu nasara da samun taimakon Ubangiji ta'ala da karɓar addu'o'in da suke yi. Allah ji kan Sheikh Muhammad bin Usman, ba dan ya rasu ba, in ce Sheikh Muhammad bin Usman hafizahullah yana da wani salon magana da yake yi, wai sai yake cewa ka tsare tsarin mai tsaro sai ya saman maka da tsaro kuma ya raba ka da tsoro. Ka tsare tsarin mai tsaro shine Allah ta'ala. Idan ka yi wannan, wato ka bi dokokin shi kenan ko, sai ya samu maka da tsaro, sai baka kariya, ya samu maka da security da aminci, kuma sai ya raba ka da tsoro. Duk hirgici da ɗarɗarɗar sai Allah ta'ala ya raba ka sakamakon ka sifanta da tauhidi, ka lizimci imani da aiki na ƙwarai, sai Allah ya biya maka wannan, ya maka tukuci na alkhairi goma da goma. Ma gaskiyar magana, duk lokacin da mutane suka zama cewa sun zama kara zube, mutane suna addu'a irin ta 'yan bid'a, mutane suna addu'a a daidai lokacin da suna da wasu abubuwa na shirkiya a tare da su, mutane suna neman agajin Allah suna haɗa ma da bokaye, suna haɗa da 'yan bori da gargajiya gargajiya irin wannan. To irin wannan ba zai ba mutane nasara ba gaskiya. Saboda ka lalle wannan maudu'i da Farfesa tattauna akan shi maudu'i ne mai muhimmanci da ya kamata yan lalle su kula da shi, su lura da abin da ke ɗauke da shi na darussa masu amfani kamar ni faɗi da farko, musamman a wannan lokaci da muke ciki gaskiya. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka mishi da alkhairi, sannan ya ba mu ikon aiki da dukkan abubuwan da ya mana ishara zuwa gare su na alkhairi, wanda da su ne insha Allah ta'ala Allah zai taimake mu, Allah ta'ala zai karɓa muna addu'o'in mu kuma ya fitar da mu daga cikin waɗannan matsaloli da muke ciki, kamar yadda ya fitar da al'ummomi da suka gabace mu da albarka addu'o'in da suka yi. Wannan shine, wallahu ta'ala alam. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Usman Sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka alkhairi. Allah ya ƙara lafiya. A daidai lokacin da malam yake karatu, mun hangi shigowa babban amininsa wanda ɗakin su ɗaya a wurin karatu, kuma abokinsa, abokin sirrinsa sosai, shine Sheikh Fadilatu Dr. Kabiru Wasagu, babban limamin Central Masjid insha Allah, Alhafiz insha Allah. Da yake babu lokaci, a gurguje sosai Malam Kabiru zai zo insha Allah, kuna minti 2 ya dan ta'alikan ta'alin da malam ya ce insha Allah gabanin mu kulle. Akwai ɗan wani sirri da za mu tsakanin su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai muna ni'imomi da yawan gaske. Daga cikinsu akwai ni'imar imani da musulunci. Allah, mun gode maka. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ni'imta mu da haɗuwa wannan masallaci, wato na Dr. Bello na Juma'a, domin gabatar da wannan muhadara mai daraja. Allah, muna godiya gare ka. Sannan kuma Allah ya sake yi mana ni'ima da samun bakuncin wannan shahararren malami a Najeriya da wajenta, amini na kamar yadda aka sani, wato Ustaz Doktor, shine Ustaz Doktor ai, Ustaz Doktor Mansur Isa Yalwa. Allah ya kara rayuwa albarka, Allah ya kara hazaka da basira, ya kara fatahi, insha Allah. Birnin Kebbi kan ai ya zama dan gida ko? Kuma insha Allah ba za a gushe ba, ko yaushe ana marhabin da zuwan shi. Kuma ko yaushe yana alfahari gaskiya, duk cikin malaman da ake gayyatowa a nan Kebbi, to ban san wanda kai shi mutunta abokan hulɗa da aminai da kuma malamai irin yadda ya kamata ba kamar shi. Da yawa suna zuwa sai ya zan kai kwata-kwata kawai ba su san ma da kowa cikin garin ba. Mu ma in mun je garin su, mu ma sai mu dan rama wani lokaci, mu yi kamar san da su ba. Amma duk wanda zai san kana nan, to babu shakka ya nuna lallai waye, ya nuna wayewa. Ina alfahari da gaskiya da awar Sheikh Doctor, ko kuma ce Prof. Akwai wayewa sosai a cikin da'awarsa idan mun kula. Shi yana cikin abin da ya ƙara mai nishaɗi da haɓaka da ci gaba da ƙara ɗaukaka babu iyaka. Allah ya ƙara nasara. Sheikh ya yi magana kamar da malaminmu Dr. Uthman Sani ya ambata, wannan maudu'i da malam ya magana a kansa shine asalin maudu'in da wato muke riƙe shi wasa yanzu a wannan jiha da wannan ƙasa baki ɗaya. Idan mun kula, duk abubuwan da malam ya magana bai fita cikin Qur'ani ba, da yawa bai fita cikin Qur'ani ba, haka ne ko? Kuma Qur'anin nan ana yawan karantawa, amma kuma sai da yawa sai a sha'afa da tadabburi da sa ido da kula da abun da da yawa daga cikin ayoyi ke faɗi, da suke mai da mu zuwa ga duk inda muka tsinci kanmu cikin wata damuwa da wani yanayi na kunci, mu koma ma Alƙur'ani, mu koma ma addu'a. Jama'a, hadisi shahararre wannan Annabi sallallahu alaihi yake cewa: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman." Hadisin nan kowa ya san shi ko? To hadisin nan daga cikin abun da ya kunsa, yan uwa musulmi, da mai alaka da lecture da shi Prof ya gabatar, babu ko shakka yana nuna kowa ashe akwai abun da zai iya yi. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. To wannan ana iya cewa harkar shugabanni ce manya, tun daga gwamna zuwa, tun daga shugaban kasa zuwa gwamna a kasa misali ko, wanda ya fi kowa mulki da ƙarfi a ƙasa shine shugaban ƙasa. A cikin jiha kuma babu wanda yake gaba da gwamna a cikin matsayi, ko ba haka ba ne? To mu a ganin mu su ne ya kamata, a ganin talakawa iri na da sauran mutane duka gaba ɗaya, su ne ya kamata ce su sa ƙarfi su yi abin da suke iyawa na daƙile ta'addanci in suna iyawa. Amma ko in suna iyawa, to suna cewa suna iyayensu. To Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi a abin da suka ambata na iyayensu ne. Amma talakawa su kama ganin kai gaskiya ba irin da ya kamata ɗin nan ba. Haka ne ko ba haka ba? Saboda abun da ake yawan gani shine an ga da an ɗauki babba, kafin ka ce kwabo an dawo da shi. Da an ɗauki mai alaƙa da hukuma, kafin ka ce kwabo an san dubarun da duk aka yi aka dawo da shi. Amma da an yaye talakawa, yana ganin sai yadda aka yi ko? Saboda tsabar renin wayo na 'yan ta'adda, su ce a kawo kaza, a kawo, su ce wannan na riƙon ciniki ne. Wani ma da sun kama shi sun samu ATM, wala da sun fahimci yana da yadda dama dama, to shikenan sai sun tattala duk wanda suka riga kusan sai sun tattala komai a gidansu. Saboda haka, kamar yadda muka sani, gwamnati ta yi ƙoƙari wurin an so 'yan matan nan na jihar Kebbi na Maga, karamar hukumar Danko Wasagu, a cikin 'yan kwanaki kaɗan. Amma kuma mun san akwai ɗaruruwan jama'a suna nan hannun 'yan ta'adda ne. Kafin ma wannan abun ya faru, an ɗauki mutum ya kai 40.
Daga yankunan can na, wato yankunan Wasagu da kewayenta, sun ta sama ma 50 yanzu, kuma har yanzu babu wanda aka dawo da shi a cikinsu. To kenan akwai matsala ko ba matsala? Gwamnati ta ce kai, gaskiya al'amarin nan, kai, gaskiya al'amarin nan, kai, kai, da sauransu. Gwamnati na abin da take iyawa, amma dai talakawa har yanzu ganin suke yi irin yadda ya kamata ɗin nan, to ba a gani ba irin yadda ya kamata. To a taƙaice dai wannan hadisin ya hau kan duk wani jami'i ko kuma duk wani mai ƙarfin abun nan yi, mai ƙarfin hanawa da iyayensa. Duk dai gaba ɗaya komi dai ƙarshen abin da zan ce shine Allah ne ya kamata duk mu koma gabaki ɗaya. Bayan wannan lisan ɗin da Rasulullah ya ambata cewa wanda bai iyawa ya amfani da bakinsa, to akwai wanda ke iya faɗa ma gwamna ko shugaban ƙasa, kai kuma baka iyawa, ni ma ban iyawa, da yawa daga cikin mu nan ba su iya magana da za ta kai wurin gwamnati, ko muna iyawa? To waɗanda ke gab da gab da hukuma su gaya mata gaskiya, haƙƙin al'umma na hakanta. Daga cikin abin da mutum ya ambata sanda aka zaɓe shi shine ya ɗauki alƙawalin yin gaskiya da tsare amana da kula da haƙƙin talakawa da abin da ya kamata. To saboda haka in ana yi, to don Allah a ƙara, kuma talakawa su gani a ƙasa, haka ne ko? Don haka Allah Ubangiji ya taimake ku. To na ƙarshe sai yake cewa fa in lam yastati fa bi qalbihi. In mutum baya iyawa, to ko da a zuciya. To yanayin zuciya ɗin nan kamar dai ka yi addu'a ne, baka iya komai illa ka yi addu'a. To kowa cikin mu na iya wannan. To ƙarshe ma in mun yi wannan ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira adhaful iman, ma'ana ka baka da ƙarfin komai sai dai addu'a. To amma addu'a ba rauni bace in dai za mu yi ta yadda ya kamata, in dai za mu yi ta yadda ya kamata. To lakcan malam ta tabbatar mana da cewa magabatan mu annabawa da manzanni sun shiga musibun da suka fi namu zama musibu, amma kuma da suka riƙe addu'a sai Allah ya tsamar da su. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka idan baka yi addu'a ba, wallahi da kai cikin waɗanda ke da hannu ga rashin taimaka ma tsaron ƙasa. Mun gane ko? Duk ya zan baka nuna damuwa da damuwa da duk ake ciki ba, baka share ka da addu'o'inka ingantattu ba, da kuma gyara imaninka da aikinka ba kamar yadda shi a doktor ya ambata ba, babu shakka da hannunka a ciki, ko da kuwa ka ce babu ruwanka. Saboda haka yan uwa musulmi, wallahi muna da abun da ya kamata a ce mu yi, shine mu ci gaba da addu'o'in nan da sharuɗan nan da ladubban nan da sauran abubuwan da ake buƙata. In mun yi, insha Allah, Allah ko ya alƙawalin wato zai ainihin karɓa mana. Allah yana cewa, Ubangiji ya ce ku roƙe ni zan karɓa muku. Yace idan bayi suka roƙe ka ina nake, suka tambaye ka ina nake, ce musu ina nan kusa, ina karɓa kiran mai kira da addu'a mai addu'a. Don haka su nemi amsawa ta, su yi imani da ni, insha Allah za su samu shari'a. Sannan Allah yake cewa Allah bai damuwa da ku ba don addu'o'in ku ba. To wannan ya nuna gaskiya wannan lecture mai girman gaske ce. Saboda haka Prof, muna godiya da wannan tukuici da ka zo mana da shi na zaburar da mu da kuma ƙara faɗakar da mu da jan hankalin mu da yi muna hannunka mai sanda mu tashi mu yi, in dai muna son wato Allah nan ya riƙa mu da kyau kuma ya tsare mu da ya ainihin a saman muna da zama lafiya da kwanciyar hankali da kuma ya kuma amintar da mu daga ainihin tsoro. Allah saka da alkhairi, ya saka ma da alkhairi, ya saka ma duk wanda wato ya ke da hannu a cikin hada wannan muhabara da alkhairi. Haka nan kuma sauran mahalarta ɗaliban ilimi, duk wanda ya zo wurin nan, don Allah ya muna alƙawarin da ya je zai yi kiyamun laili, ya ci gaba da sa wannan ƙasa da wannan jiha a cikin yanayin da ake ciki. Kun yi alƙawari? To idan kun yi wannan alƙawarin, insha Allah Allah zai kai mana ƙarshen wayannan musibu. Allah Ubangiji ya nuna mana. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara muku fahimta da ainihin hazaka. Allah ya ƙara muku albarka ga rayuwa. Allah ya ƙara kawo mana zama lafiya da kwanciyar hankali da ainihin wato ci gaban rayuwa ga baki ɗaya. Abin da zan iya cewa kenan, ai muna afuwa kuma yana wuce minti 2. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, malam Allah ya saka da alkhairi. A gurguje akwai albishiri guda uku. Na farko, dukkanin wa'annan karatukan da kuka ji malam yayi yau akwai su a takaitattun hudubobin da Dr. Usman Muhammad Sani ya gabatar akan addu'a.
Sannan wani lokaci kuma Malam Abdullahi ya zo ya biye ma abinda Dr. Usman Muhammad Sani ya yi. Sannan yana tunawa shi ma sosai a Sheikh Muhammad Zakariya, shi ma ya magana akan addu'a. To musamman waɗannan shuruɗin da Malam Dr. Usman Muhammad Sani ya magana akan su, lalle suna nan cikin huɗu ba tarshe. Ya kamata mu nemi audio an sa shi a cikin group sai mu ji domin mu ƙara bisa ga abin da Prof ya koya mana. Wannan shine na farko. Na biyu, insha Allah, idan Allah ya kai mu gobe Juma'a, Prof Mansur Isa Yalwa shi zai jagorance mu sallar Juma'a a masallacin Abubakar Sadiq na Space 2 insha Allah. Na uku kuma albishiri ne, insha Allah ranar Juma'a gobe Prof zai koma. Da aka sai a haƙuri, Allah ya kai shi lafiya, ya sa ya samu iyali lafiya, ya ba shi ladan ziyara. Ina ganin shi kenan ko insha Allah. Tambayoyin ku ya haƙuri, Prof ya ce a yi haƙuri, insha Allah ta'ala za a karɓa su a cikin karatukan Malam Dr. Muhammad Uthman Muhammad Sani insha Allah. Za ni bashe su zuwa ga Malam Abdullahi insha Allah, za a karanta, za ku ji an tambayoyin ku da yawa suna da fa'idodi. Na karanta na gani, tsakanin da Allah ya kamata kowa ya saurare su idan lokacin da za a ansa, ko da baka zo baka bi audio saboda ka ji ansa tambayar ka. Ga suna ba ma Imam Abdullahi insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.